Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Ƙuruciyar Jummai. Wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Raji ya je yi wa Jummai sallama, ya bata kaya. Washe gari, haka ta shirya jiki babu ƙwari zuwa school. Dole babban hijabi ta sa har ƙasa, idan ta shiga school ta cire. Sauƙinta guda makarantar su mata zalla ne. Suna zaune a class ta fito da guntuwar takardar da ya saka cikin kayan da ya kawo mata. Rubutu ya yi kamar haka: "Salamu alaikum, ga kaya nan da 10K, ki yi haƙuri babu yawa. Idan akwai wani abu da kike buƙata, text to me." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Tsaki ta yi tare da mutsitsike takardar. Amina ce, "What wrong? Nothing. That remind me, during break. Ta raka ni office na principal." Ta ce, "Okay." Lokacin break suka fita. Suka tafi office ɗin. Bayan sun gaishe ta, Jummai ta mata bayanin abin da ya kawo ta. Ta ce, "Dama uncle naki ya nemi alfarma ki yi exam da 'yan SS3 student, wanda na san babu tantama you can make it. Yanzu za ki fara shiga cikin su. Kuna revision tare saboda timetable na WAEC ya kusa fitowa." Ta ce, "Thank you." Amina ta ce, "Ai na faɗa miki shi ya nemi alfarma. Gaskiya I'm sorry to say your husband is simple, definitely very hard to understand." Haka aka tashi school ɗin hirar Raji suke. Wayar ta dawo gida ta buɗe wayanta, ya mata text biyu. Na farko yana shaida mata ya kama hanya, ta taya shi da addu'a. Na biyu kuma ya isa lafiya, yana gaida mutan gida. Ango Raji ya isa Abuja lafiya. Ofis ya fara tsayawa, inda aka nuna mishi ofis nashi a matsayin shi na director, tare da yin introduction nashi ga sauran ma'aikata. 4:30 suka tashi aiki. Mota suka bashi kyauta da matsakaicin gidan a Wuse 2, one bedroom ne da falo, sai toilet ciki. A ofis zai rinka yin breakfast da lunch. Komai akwai a gidan na more rayuwa. Haka ya wuni tunanin Jummai. Aisha sun gama attachment nasu, yanzu ta shiga 200 level. Karatu babu kamun hannun yaro. Fannin soyayya da Abdul sai abin da ya gaba. Jummai dai kullum cikin tura ma mijinta text take, sai ta ɗauki alƙawarin ba za ta taɓa tsallake umarnin shi ba. Tunda ya ce kada ta kira shi, ba za ta kuwa kira shi ba ko da son shi zai zama ajalinta. Oga Raji ya yi 3 weeks kenan a Abuja. Aiki suke sosai babu kama hannun yaro. Sai dare yana ganin text na Jummai, kuma hakan na mishi daɗi sosai, amma bai taɓa attempting yin reply ba saboda duk ya ji muryarta yakan tsunduma cikin halin sha'awarta. Gashi yana tsoron aikata saɓon Allah. A kowane lokaci ya kasance shi ɗaya tunaninta ke addabar shi, musamman idan ya tuna da lokacin da ya kissing nata, sai duk hankalin shi ya tashi. Da dare Alawiya ta tashi da naƙuda ranga-ranga, aka kwashe ta sai General Hospital Mina. Bayan doguwar naƙuda, da asuba ta haifi ɗiyarta mace kyakkyawa sak babanta. Alawiya an ji jiki, sai kwanan wahala ake yi. Sai ƙarfe 2 na rana aka sallamo su daga hospital. Jummai na dawowa daga school Umma ta faɗa mata. Ai cikin murna ko tuɓe uniform ba ta yi ba, ta yi hanyar waje da gudu. Umma na keke ina har ta faɗa gidansu Alawiya. Ta ce, "Allah mai iko, ya sak mahaifinta, sannan Alawiya, ya ƙarfin jiki?" Ta ce, "Na ji sauƙi." Babanta ya sani kuwa? Eh, ya zo hospital ɗin ma ina bacci. Ya ga baby, wai har ya mata huɗuba da sunan mahaifiyar shi Ramatu. Ga kayan can da ya kawo, akwatuna ne set guda shaƙe da kayan baby da na mai jego. Sai set ɗin kayan wanka. Jummai ta ce, "Better. Yanzu Alhaji sadda kullum sai ya zo ganin baby. Allah ya ɗora mishi mugun santa. Sai hidima yake musu." Kaya suka ware kala bakwai aka ba tela ya ɗinko ma mai jego. Jiki na rawa ya ba da kuɗin ɗinkin. Jummai ta ce, "Allah ne ya amshi addu'ar mu." Alawiya ta ce, "Haka ne Jummai, Allah ƙara shige mana gaba." Suka ce, "Amin." Ana gobe suna, babban rago ya kawo da buhun shinkafa, buhu guda na fulawa da sauran tarkace. Dole Jummai ta kira Amina akan ta zo da direban gidansu su je kasuwa sayan kayayyaki. Jummai abu ya kai gare su, ba ta nan ba ta can. Jallabiya ta zira baki, ta yane kanta da mayafin shi, sai silifas da ke kafanta, suka kama hanyar kasuwa. Aisha na school, Umma na gidansu Alawiya. Ana ta faman aiki masa na gobe. Da suka isa basa nan basa can, sai sayayya suke yi. Ana zubawa cikin boot. Har 10:30 ta ce ma direba ya biya da su Oasis Bakery su yi booking na donut da shortcake kwara ɗari ɗari na gobe da za su sa a take away na 'yan walima.
Malam Abdurabi ya ce, "Hajiya, ku hanzarta ko za mu sami sallar Juma'a." Jummai ta ce, "Ai na sha'afa yau Juma'a." Amina ce, "Ina wayanki? Maybe yana gida fa." Har kawai Raji ya ji gaban shi na mugun faɗuwa. Ya yi ta kiran Hajiya ba ta ɗauka ba. Daga baya yanke shawarar kiran Jummai. Ya yi mata wajen 10 missing call ba ta ɗauka ba. Ya san something wrong. Tun 12 ya haɗa kayan shi zuwa Mina. Weekend da yake motar shi ba na kasuwa ba ne, 12:14 a ƙofar gida ta yi mishi. Ko da ya duba ƙofar gida a rufe yake, ya tambayi makanike na ƙofar gidansu, ya ce mai Hajiya ta je kuta tun jiya. Ya sake trying number nata, not reachable. Tsaki ya yi domin bai san ranar dawowar ta ba. Yanke shawarar zuwa gidansu Jummai ya yi. Yana gunguni ya ce, "Ita kuma wannan yarinya kowane iskanci ne yana ta ɗaukar waya na, oho." Yana isa ƙofar gidan ya yi fakin mota gefe. Sallama ya yi ta kwaɗa shiru. Sai ga Aisha ta dawo daga school suka gaisa. Ta ce, "Uncle, saukan yaushe?" Ya ce, "Ban jima ba, ya school, babban anti?" Ta ce, "Lafiya lau, baka shigo ba ka tsaya waje. Na yi ta sallama ne shiru babu kowa." Ta ce, "Eh, maybe suna nan gidansu Alawiya saboda ta yi gobe suna aiki suke." Ya ce, "Ai na yi ta kiran wayanta ba ta ɗauka ba." Ta ce, "Shiga daga ciki, bara na dubo maka ita." Tare suka shiga, ta bashi ruwa a jug, ta ajiye littafin ta. Tana shiga gidansu Alawiya ta faɗa ma Umma Raji ya zo. Ta ce, "Ai kuwa Jummai na kasuwa tun safe, ga wayanta nan na tsince shi tayar saman gado." Ita uwar mai jego. Tare da su Umma suka shiga gidan. Risinawa ya gaida Umma cikin jin kunya. Ta ce, "Sannu fa, ya aiki, ya hanya?" Ya ce, "Lafiya lau, gashi kuwa Jummai suna kasuwa tun safe ita da Amina. Ga wayarta nan can na tsinto shi." Amsar waya yayi hannun Umma. Ranshi idan yayi dubu ya ɓaci. Wai yarinyar nan da yayi magargaɗi banda zuwa kasuwa shine yau tun safe take kasuwa har yanzu. Sai da yayi duba agogon shi yana tsaki. Tu suka dawo gida, suna ƙoƙarin sauke kayan Raji kuma ya fito zuwa masallaci. Ƙara mata kallo yayi da kyau. Jallabiyar mai surɓi ne sosai ya bi jikinta. Ga mayafin shi da ta yafa ya tattare ya koma kamar ɗan kwali. Jelar sumanta kwance a gadon bayanta. Ya barbaje, mugun takaicinta ya ji. Har gaban mota ya je ya damƙi hannunta ya wurga ta back seat na motar shi ya bata wuta. A parking space na central masallacin Mina ya yi fakin motar. Yana ƙoƙarin fita da ce, "Uncle, ina za ka?" Bai bi ta kanta bai fita tare da yin locking car ɗin ya shiga masallaci. Aka ta zauna cikin zafi, gashi duk wanda ya fito sai ya kalle ta. Dole ta kwanta saman seat. Ko da aka yi da sallah sai da ya ɗauki kusan 30 minutes a cikin masallaci kafin ya fito. Wanda da gayya mata ka ta ji kwatankwacin ɓacin ran da ya shiga. Da ta gaji da kwanciyar ta koma zaune, mutane da sun zo wucewa sai sun kalle ta. Gashi ya daidaici inda ke da rana sosai ya yi fakin kuma bakin hanya. Tsaki ta yi, mutane da akwai iya shiri da auren ka ta faman kallon ka. Yana isowa ya buɗe mota tare da bata wuta. Ta fashe mai da kuka, "Haba uncle, wani irin zalunci kenan? Wallahi da na san haka ke da ban yarda da wannan ƙaddararren auren ba. Idan ma wani laifi ne maka, ai bai kamata ka hukunta ta wannan hanyar ba. Ni mace ce mai rauni kuma mutum kamar ka." Direban yake hankali kwance, cikin ran shi ya ce, "Ya salam, yarinyar nan ba ta da haƙuri. Ita ba ta ga laifin da ta yi mishi ba, ya ba ta umarni ta ƙetare, sannan yanzu tana mishi vomiting rubbish a nan." Bakin Yahuza Suya Spot ya yi fakin. Riƙe rigar shi ta yi, "Gaskiya ni ba za ka fita ba, ba ka ban cikin zafin nan ba. Haka kawai in ban da zalunci." Buge bakin ta yi da bayan hannun shi, "Stupid girl, dama rashin kunyan nan naki bai je ko ina ba. Zan fita ba tare da na yi locking car ɗin ba. Idan kin isa ko ƙofar motar nan ki taɓa, ki ga yadda zan yi ƙasa ƙasa da ke a wurin nan. Idiot." Wani sabon kuka ta fashe da shi. "Wallahi tunda ba ubana ba ne kai da zaka sa doka, ban ƙetare ba, sai na fita." Tana yi tana buga glass ɗin. Yana kallon duk abin da take yi inda yake zaune. Daga wurin ya danna lock na mota ta rufe. Oda yayi na rabin kaza sai sinasir da exotic. Hankali kwance ya zauna yana cin abinci cikin nutsuwa, sannan ya tashi ya nufi mota. Ko da isa ta yi bacci ya ce, "Silly girl, ban da niyyar cutar da ke ko zaluntar ki. This is the only way da zan yi punishing naki har ki realizing mistake naki. Amma na fi kowa son ki da tausayin ki, my baby." Hajiya ya kira take shaida mishi ai ta ma jima da dawowa har ta yi girki. Ya ce, "Gashi nan ƙarasowa gida." Tunanin yadda zai yi da Jummai ya shiga yi. Babu halin ya maida ta gida a haka duk ta yamutse. Yana isa ƙofar gida ya fara shiga ya buɗe ɗakinsa na samartaka. Dama a soro ɗakin yake. Da dukkan alamu Hajiya bata jima da gyaran ɗakin ba. Ya dawo ya sunkume ta zuwa cikin ɗakin ya kwantar da ita saman katifa. Ya kunna mata fan ya yi locking ƙofar ta waje sannan ya shiga cikin gida. Bayan sun gaisa da Hajiya ta ce, "Ai kana fita baka daɗe ba na dawo."
Sunday ke faɗa min ka zo, shine na gyara maka ɗakin ka, na dafa maka wani abu. Ya ce, ai na ta kiran wayar ki baki ɗauka ba, shine na leƙa can wurin su Jummai, daga nan na wuce masallaci. Ta ce, suna lafiya kuwa? Ce, lafiya lau. Ya wurin aikin naku, babu wata matsala? Ina jin babu matsalar komai Hajiya. Mu je ƙofar gida ki ga mota. Mayafi ta ɗauka suka fita. Ta ce, masha Allah, mota ta yi, Allah sa a more. Amin, ya amsa. Bubbuɗe mata cikin motar yi ta gani. Sannan suka koma gida. Ta ce, abincinka anan zaka ci ko cikin ɗaki? A'a Hajiya, ɗaki zani. Da na yi wanka in ci abinci. Ta ce, ɗauki ka tafi da shi. Saman tire babba kula ne da jug na ruwa. Ko da ya shiga still bacci take, hankalinta kwance. Ya tuɓe kayan shi ya shiga toilet. Wanka yayi sosai ya fito, daga shi sai boxer. Shafa jikin shi da Vaseline. Ya yi combing kanshi, sannan ya feshe body spray. Three quarter black ya sa da red armless mara nauyi. Ko da ya duba agogo, lokacin sallar la'asar yayi. Daddagewa yayi iya ƙarfin ya ɗaka ma Jummai dundu a baya. Zabura ta yi ta miƙe zaune tana kalle-kalle. Ya ce, ka sa sarkin barci, uwar mai jego, ƙirjin biki, unguwar zoma. Kasuwa aka yi miki dole? Shin Allah ya baki ikon yi ko da sallar azahar ne, uwar yawon kasuwa? Ga la'asar ta riske ki. Tura baki ta yi. Kina tura min baki, ga toilet nan ki shiga ki yi alwala. Ya fita zuwa masallaci. Wanke fuska ta yi sannan ta yi alwala. Da ta fito ta shafa lotion ɗin shi, ta ɗauki turare fu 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 ta fesa, sannan ta kabbara sallah. Haka ta haɗa azahar da la'asar. Ko da ya dawo, ta idar tana zaune da tasbaha a hannunta. Ya ce, ko da kwanan kika yi istighfari, wallahi Allah baya yafe zunubi da kai ma wani, musamman ma mijinki. Don haka ki sauke girman kai ki nemi gafara wurin mijinki. Banza ta yi da shi. Wane ne ya baki izinin zuwa kasuwa? Haɓarta ya ɗage. Ke ba da ke nake magana ba. Cikin sanyin murya ta ce, I'm sorry. For what? Ai laifinki yawa ke da su. Na farko kin fita ba da izini na ba zuwa kasuwa. For that matter, ne ta kiranki a waya baki ɗaga ba. Sannan dubi dressing naki da matar aure ta yi zuwa kasuwa, fi sabilillah. Saboda baki ɗauke ni a bakin komai ba, kuma ban isa da ke ba. Kin san da cewa ina Abuja, wani friend nawa ya kira ni wai ya ga matana a kasuwa. Ko mun zo weekend ne? All did so. Da ke na je Abuja. Haba Maryam, kina da ilimin addini fa. Yanzu kin san na yi losing confidence a kanki? Bara na baki wani hint, yadda da amana. Wallahi idan kika same su a wurin mijinki, ki kwanta ki huta Maryam. Yarda shi ke sa miji ya amince miki. Misali, kin ga ke baƙa ce, idan na ce Maryam fara ce tas, ko da baki ɗaya mutanen duniya za su taru su ce Maryam baƙa ce, ba zan taɓa yarda ba. Menene ya jawo haka? Yarda da aminci da ke tsakanina da ke. Idan kuwa babu yarda da amincin nan, ko da sun taru sun ce Maryam fara ce tas, ba zan taɓa amincewa da maganarsu ba. Hope you understand. Gyaɗa kai ta yi. Kin gani yanzu yarda da ke na yi, na baki amanar kula da kanki tare da kare mutuncinki da na aurenki, amma kin manta, kin yi fatali da shi. Kin ga kuwa yanzu Allah ya kiyaye, ko a hotel aka ce min an ganki, ba zan iya musawa ba, duk da na san halinki ba za ki iya aikata haka ba. I beg you in the name of Allah. Idan na ce zauna nan Maryam, ko da shekara zan yi ban dawo ba, kada ki kuskura ki tashi daga inda na baki umarni. Ki zauna until I said so. I did I make myself clear? Daga kai ta yi. Uncle, ka yafe min, wallahi hidima ce ta yi mana yawa, amma ba da niyyar wani abu na aikata haka ba. Babu komai Maryam, ai ba wani mugun abu kika yi ba. It's just that na tsani na ga matar aure na cuɗanya da maza cikin kasuwa, shine dalili. Yanzu ci abinci na mai da ke gida. Dafaffen doya ne da miyar stew, bata wani ci da yawa ba. Har kin gama? Eh, rufe mayafinki da kyau kin ji? To zan shiga in gaida Hajiya. A'a, ki bari ranar Sunday tare za mu kuta. Ki gaishe su, zan kai musu mota su gani. Sun kama hanya ya ce, gashi ban miki tsaraba komai ba, ki shirya an jima mu je shopping. Da ka bar shi ai, ba na son musu, ke matata ce kuma ni na yi niyya, ai ba roƙata kika yi. Yana aje ta ce, ki gaida su, sai na dawo an jima. Ta ce to. Yana juya ta shige gidan su Alawiya. A Jummai masu miji sai yanzu? Eh, ta ce a taƙaice. Amina, shigo da kayan duka ko? Kin duba komai yayi? Eh, na duba. Allah bar zumunci. Amin. Gobe tun da safe ki yi ma yaya Nafi magana ya je bakery ya amso mana sauran kayan. Ba zan samu zuwa ba. Babu komai, aikin ƙoƙarin. Ina baby Rahama? Tana wurin mama ana mata wanka. To an jima ba zan samu shigowa ba, za mu fita da uncle. Babu matsala. An kawo ɗinkunan ki fa. Duba mana. Wani babban leda ta jawo. Kaya ne kala tara. A'a, ba kala bakwai aka kai ɗinki ba. Ta ce eh, daga baya cikin kuɗin nan da yake yawan bani, na aika aka siyo min irin material ɗin nan nawa. Kuma aka ɗinka muku ke da Anta Aisha mu yi anko. Su mama ma na cire musu turmi biyu su yi anko da Umma.
Allah sarki Alawiya, rayuwa kenan. Bayan wuya sai daɗi. Allah ƙara rufa asiri ya bar mu tare. Amin. Yi wa kai ne Jummai. Kin taimake ni a lokacin da kowa ya juya min baya. Don haka idan na mance alkhairin ki ai na zama butulu. Yanzu ma bayan sunan akwai wasu addu'o'i zan baki. Kin ga yanzu Allah ya amshi addu'ar mu. Mutumin nan ya fara gane gaskiya. Bai kamata mu yi sakaci ba. Ƙara ba da himma za mu wurin kai kukan mu ga mahalicci har komai ya daidaita. Ki samu shiga cikin ƴan uwan shi. To sai an ƙara harkar bikin sunan nan. To sai gobe. Tana shiga gida Umma ta ce, "Uwar mai jego, sai yanzu?" Umma, mun fita ne fa da ankon. Ke zo nan. Faɗa min gaskiya, ina da ina kuka je? Babu abin da ya shiga tsakaninku ko? Kai Umma, masallaci ya je wurin cin abinci, daga can ma bacci ya kwashe ni muka dawo gidan Hajiya. Ki ji tsoron Allah, bai miki komai ba ko? Ban san inda maganar Umma ya dosa ba. Ɗaki ta shige. Umma ta ce, "Babu shakka, ai tsaro zan fara baki kafin a mini aika aika." Aisha ta ce, "Har kun dawo? In ce ko sai gobe." Haba sister, ai sai Umma ta cinye ni ɗanya. Ta ba ta labarin yadda suka yi da shi. Tab, ashe kin wahala, kuma fa da gaskiyar shi. Don Allah ki kiyaye. Ta so kiran Amina amma wayanta na hannun shi. Haka ta hakura da aka yi sallar isha ta yi wanka tare da mulke jikinta da turaren humra wanda Anti Khadija ta aiko mata da su daga Kaduna. Doguwar riga na material ta sa, daga sama an tsuke shi, ƙasa kuma an buɗa shi sosai. Ba ta ɗaura ɗan kwali ba ta fito cikin gida. Aisha ta ce, "You look." Thank you, sister. Umma ta ce, "Sai ina kuma?" Fita za mu yi, Umma. Sani yar daɗi miji, ina raba ki kina shige masa. Haba Umma, mijinta ne fa, kuma sayayya za su ba wani wurin ba. Ayyo, sai ki yi bayani ko? Suna cikin haka ya iso. Duka ya a ƙofar gida suka gaisa da baba, ya shiga ciki. Ina yini Umma? Lafiya lau, ya gajiyar hanya? Babu gajiya. Ki tashi ku tafi, kada ki bata masa lokaci. Ta ce to. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki. Aisha ta ce, "Sannu uncle." Yau Aisha, ya makaranta? Lafiya lau. Ya ce, "Umma, ga mota na nan a waje, daga wurin aiki aka bani." To Allah sanya alkhairi ya sa a kashe lafiya. Amin, suka amsa. Jummai ta fito sanye da kashka mayafi, ta yi rolling saman kanta, sai harara yake binta da shi. Sai mun dawo Umma, a da lafiya. Suna shiga mota ya riƙe kunnenta, sai ta saki ƙara. Ke baki iya ɗaukar simple instruction ba ne? Wani irin dressing kenan wannan? Rariya da kika saka wai riga da wani figaggiyar mayafi kina matar aure? Ka yi haƙuri to, haƙuri guda ne. Idan mun isa ki tsaya cikin mota har in gama abin da zan yi. Ya ja mota. A bakin Mustapha Mall Store ya yi fakin. Tana ƙoƙarin fita ya ce, "Ina zaki? Go back, my friend." Zama ta gyara, ya kunna mata AC, ya rufe motar ruf. Man shafawa, safle, fat, turaruka, make up kit gaba ɗaya ya saya mata. Su Umma sabulai, madara, Milo, sugar cube, biskit, chocolate da sauran tarkace ya kwaso musu. Aka yi musu total ya biya. Zuba kayan yayi a back seat ya ce, "Me kike tunani?" Babu komai, ta ce. Jan motar yayi zuwa Yahuza Suya Spot. Wuri ya samu can ci yayi fakin. "Wait for me," ya ce. Leda biyu ya dawo da shi. Ya ce, "Ga naki, wannan na Hajiya ne." Ta ce, "An gode." Plastic chair ya jawo musu guda biyu. Suka zauna under umbrella tree. Ya dai kin yi shiru, babu komai ku? Gara ki faɗa kada ya kashe ki, saboda I'm a straightforward man. Ban riƙe mutum a rai. Idan kai min ba daidai ba, zan faɗa maka gaskiya, ba yaban kai ba. Ina da haƙuri iya gwargwado. Abubuwan da kika ga ina yi miki is for our own benefit. Ba wai bana son ki ba ne. I love you the most, Maryam. Ina so mu yi build rayuwarmu based on soyayya, ƙauna, amana da gaskiya. Idan ba mu gyara zaman mu yanzu ba, sai yaushe? Insha Allah zan gyara, uncle. Good girl. Vanilla ice cream ya ɗauko babban roba cikin kayan, ya buɗe ya fara bata. Tun tana kawar da kai har ta fara amsa. Suna yi yana bata labarin wurin aikinsu. Ya ce, "Ko za ki bi ni?" Danna kai ta yi. Ya karatu, kina ganewa sosai? Hope ba wani problem. Eh, timetable ma ya fito. On 12 of March za mu fara biology practical. Ki mai da hankali sosai, Allah kuma ya ba da sa'a. Amin. Sai tun suka koma gida. Ga wayanki, kuma kin yi kyau sosai. Yau dressing ɗin da aka yi ma miji a cikin gida kenan, ba na zuwa unguwa ba ne. Take note. Thank for everything, uncle. We make my day. Don't worry. Sleep well and always be a good girl. Kayan ta kwasa ta shige gida. Idanun Umma kyan ba ta yi bacci ba. In ba baki yi bacci ba, ta ya hankali na zai kwanta kina waje? Yanzu ya kwanta tunda na dawo. Ga kaya nan da ya siya mana. Ki aje sai gobe. Shi dai baya gajiya da hidima. Wanka ta yi. A sister, baki yi bacci ba? Eh, yanzu muka gama waya da Abdul. Za ta fara ba Aisha labarin abubuwan da ya faru. Ta ce, "Ke me yasa baki da sirri ne? Kullum bakin ki na yoyo ki ba da labarin Abin da ya faru tsakaninki da miji. Ba haka ake yi ba, ɓoye sirrin ku zaki na yi. Ko Umma bai kamata ba ta san abin da ke tsakaninki da mijinki, bare friend naki. Na ga bakinki bai da birki, da abu ya faru ki ƙwace ki zazzaga ma Amina. Mutum sai Allah fa. To sister, zan kiyaye. Kiran shi ya tada ita da asuba. Tana ɗauka ya ce a tashi a yi sallah, ya kashe. Sallah suka yi, suka gyara gida. Kasancewan yau suna. Kayan ta fito da shi aka zazzage. Umma ta ce, "Masha Allah, yayi ƙoƙari. Allah sa albarka. Bara babanku ya dawo daga wurin raɗin suna a nuna mishi kaya. Akwai turmin zani da 5,000 da Abdulrahim ya kajiya bayan fitan ku a ba mai haihuwa. Ba za a ba da kuɗin ba, yanzu za a cire sinkin sabulu biyu a haɗa da turmin zanuwa. Kuɗin sai ki ma mutanen kuta tsaraba." Masu sauraro, duka duka anan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shirin.